Razzaku.
Ar-Razzaq.
Al-Fattahu.
Al-Fattah.
Al-Alimu.
Al-Alim.
Al-Kabiru.
Al-Kabir.
Za mu sake maimaitawa. Wa to kin ga haka za ki daure ki dinga nanatawa kamar yadda kika yi jiya. Insha Allahu karatun zai ɗore kuma ya dinga zama a cikin kwakwalwarki. Allah ya samu dace. Masha Allah. To, sai mu yi wa Annabi salati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. To haka zaki daure ki dinga yi, kin ji ko? Masha Allah. Kina da tambaya ne wacce ya kamata ki yi?
Eh malam, ina da tambaya.
Ina jin ki.
Malam, me hukuncin iyayen da yarinyar ta kai munzalin aure kuma tana son aure amma an ƙi mata?
To, haka ne. Haƙiƙanin gaskiya, wayannan iyaye suna cikin wani ruɗani. Kuma ba za su iya tsallake tarkon shaiɗani ba, tunda za su dinga zama a cikin zillibi. Idan ya ma'ana mace ta kai munzalin aure a cikin gidansu ba a yi mata ba, mutuƙar ba bisa wata larura ba ta sa ba a aurar da ita ba, to haƙiƙanin gaskiya akwai kuskure a wannan zama. Wannan yarinya idan ta ga hankalin iyayen bai kai ga ta isa aure ba ko kuma tana son aure ba, sai ta sanar da su ta wata siga. Wace irin siga ce wannan? Idan akwai wanda take so, sai ta gaya ma mahaifiyarta cewa, "Umma, kullum wane yana zuwa gurina kuma yana tambaya ta ya turo gidanmu." Kin ga uwar za ta fahimci cewa tana son aure, domin in ba ta son aure ba za ta shigo da wannan zance ba. To amma zahiri akwai kuskure. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma masu yin haka su gane. Idan yarsu ta kai munzalin aure, su yi ƙoƙarin aurar da ita domin fita daga tarkon shedani. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Masha Allah. Ya tambaye kenan?
Iyakacin ta kenan, nagode.
To alhamdulillah. Allah ya sa mu dace. To ni zan koma. Sai kuma in Allah ya kai mu zan sake dawowa yiwuwar haka insha Allah. To masha Allah, ga littafin. Madalla.
Na ganki kar nake kallon ki. Kuma duk sadanki biki ini ba, kuma duk sadanki ba za ki iya wahainiya ba, domin wahainiya ce sarkin sanda, tana sanda tana canza kala. To duk canza kala kika yi ina kallon ki. Amana ki aka bani. Kuma ni da kike gani na ido na ina kallon kilomita 5 kafin abu ya zo. Ya zaki min irin wannan? Bayan kin san amana ki bani. Ni ba bacci nake ba, likin wani ke. Ko duk motsin ki motsi na ne. Kuma kake manta tsohon turo ne, tsohon ɓarawo ne ni. Mahaifinki baki amana ta domin ganin ya ga zan iya riƙe amana, biya na yake yi. Saboda kin san mu ɓarayi idan aka ba mu amana ba mun fi riƙe ta. Kuma wallahi na yi sata ba ɗaya ba ba biyu ba, sai ran da dubu ta ce ake kama ni. Yanzu ma dubu ce ta ce ake kama shi da rabon zan samu sana'a wajensa. Ya zai a bani amana ki wani ki min irin wannan? Wallahi ba zai yiwu ba. Bakin rai bakin fama. In ma biki sai wallahi in gaya miki ba wanda suka biki daidai nake da kowane bala'i ya taso na gana kare ki domin in fita kunya. Saboda ware stupid. Kin gaba da bala'i na wallahi, wallahi ba zan saurara ba. 1000 kullum ba banza ba ce. Wallahi ba zan saurara a wata 30,000 ba ba. Wallahi kin yi ƙarya. Wallahi 100 ne suka zo saboda ke sai sun koma wallahi.
Abba. Abba.
Ya aka yi?
Dan Allah akwai wata alfarma da nake nema a wajenka idan dai kana da lokaci.
Eh, mutukar dai bata ƙetare ta alfarmar da na yi miki ba ko?
Abba, dan Allah ina so ka bani dama ko makwabta ne in dinga shiga domin mu dinga hira da su.
Saboda me?
Saboda hakan zai rage min tunani da wasu damuwoyi da suke damuna.
Ke, bari in gaya miki. Duk alfarmar da kike nema a gidan nan akwai ta. Har sai kin ƙetare gidan nan kin je ki makota? To bari in gaya miki. Ni ba na son tarayya ki da wani ɗa namiji ko wata ƴa mace. Ballantana har ki je gidan makota saboda munafunci nake gudu. Shi isa na killace ki a gidan nan, wannan gidan shi ne ya dace da ki, shi ya dace ki zauna, shi ya dace ki samu duk wata alfarma da kike nema. Duk abin da kike nema a gidan nan kin san dai baki nema kin rasa ba. Saboda haka a nan nake son zaman ki, kan ƙara jin kin ƙare min wannan magana. Kin ji abin da na gaya miki?
Eh.
Tashi ki bani. Sha sha sha.
Ba ki da lafiya ne?
Ba ni da lafiya.
Subhanallah. To, yau sai a bar karatun. Kin kira mahaifin naki kin sanan mai ne?
A'a, bai sani ba.
Bai kira shi a waya kin gaya masa ba?
Ba na amfani da waya. Ba ni da waya.
Ba ki da waya? Subhanallah. To babu matsala, sai ki samu ki koma ki kwanta. In so goban Allah ya kai mu, in kika ji sauƙi sai a samu, sai in dawo sai a yi karatun. Yanzu idan na fita, insha Allah sai na kira shi a waya sai na sanar masa sai dawo ya same ki. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Sannu ko?
Ke, kuna, ina zaki?
Gurin ƙawata nan na zo.
Mutum ɗauki Hanan. Ana kika santa?
Ta yi min magana ne ta intanet ta ce min na zo.
Eh, ƙwarai ko na ganta na wannan dindindin nan. To aljana take kika santa?
Ni ba aljana ba ce.
Ya kai kika santa? To abin da kike so da ke tun dauri ki tattara ki bar gurin nan, amma in kika ce zaki shiga ranki zai munin ɓaci. In baka wala zan miki fata fata a wajen miki rashin mutuncin da baki ga har abada ba za ki manta da wani banza zan ci ni zaki mu ku fuskanci a ba mu amana. Wallahi dole mu riƙe amana biya na aiki. Ita ma munafuka ce wani ya ta wani kira ki.
Ke, wannan test ɗin da aka yi ya nuna positive cewar kina da ɗauke da juna biyu. Ya aka kika samu ciki? Wani ɗan iskan ne, wani shegen ne ya tsallako har baki wannan matsala? Eh? Za ki gaya ko ba za ki gaya ba? Na baki tsaro. Na baki kula yadda ya kamata, na ce a baki abinci ki ci. Baki da wata buƙata, duk abin da kike nema a gidan nan na ce a baki. Takanas ta Kano karatun ma da zaki na ɗauko malami ne ce aje muke koya miki karatu. Both side. Amma har kika bani wannan matsalar, to sai kin mun bayani wa ya zo yi miki wannan aika aika. Za ki ga ko ba za ki ga ba? Magana nake miki kina jina. Irin Shine zaki watsa mun ƙasa ido? Duk tsaron da na maki da kula shi kenan zaki betray ɗina? Kin yi bitin ɗina kenan ko? Kin nuna kin fi ni wayo. Waye miki cikin nan?
Wallahi Abba, ni ma ban san ta yaya wannan al'amarin ya faru ba. Ni ma a iya sani na san wani ɗa namiji bai taɓa kusanta ta ba.
Kar ki ga zancen banza, zancen wofi. Ciki ina shiga ne ba dan adam? Aljani ne to yazo ya miki? Ko a lemo kika sha ko a ruwa? Ko a ruwa kika ci? Gaya mu! Ba za ki biya ni ba ko? Za ki gaya mun ko ba za ki gaya ba? Za ki sani. Ke, ai kin san yadda ne ko? Tun bayan rasuwar mahaifiyarki, saboda kada ki samu matsala a rayuwarki da mace, nake auro wata dan kar ta takura miki yadda nake ƙaunar ki. Ashe duk wannan abin da nake miki a banza a wofi. Ashe ke so ke ki kwanta samu ciki. Tambayar da zan maka, Kazaza, shin akwai wani mutum da ka taɓa yi wa alfarma sau ɗaya daidai da minti ɗaya wanda ya shigo gidan nan ba tare da izini na ba, tare da kuma ka sanar da ni ko na sani ko kai ka sani ba?
Da ka san da ka bani gadin ta zuwa yau, ban taɓa ganin, ban taɓa barin wani mutum ya zo da daidai wasa ya sallama ita ko kuma ya zo ƙofar gidan ba. Idan ka ga yadda nake matsantawa a cikin harkar.
To sakamakon wannan abin da ya faru, kai kanka kana ƙarƙashin zargin hukuma, saboda hukuma za ta yi bincike ta yi kai kawo a kanka da kuma kan duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan abu.
To yalla bai, me ka cikin san gaske?
Ai wannan aikin da kake, kar ka ɗauka wai wani personal aiki ne na saka, a'a, kana ƙarƙashin kulawar hukumar 'yan sanda ne. Wannan aikin da kake da ake biyan ka, hukumar 'yan sanda ta san da wannan abun da kake yi.
A yalla bai, sai din aro ta sha.
Kamar ya ruwa?
A to ai na tabbatar ma mai gida, abu yadda nake aiki nan, ko aljanna gifta sai na gan shi.
Na gana.
Kaga dai ba a ganin sa.
Haka. To
haba mai gida, duk ƙoƙarin da nake yi.
Kai Kazaza, ya ina magana kana ta maimun da magana. To ka sani, idan har binciken su ya tabbatar da kai a ciki.
Ni da wannan ba gara maka banni in ci gaba da jagaliya ta ba. Haka ka zo kama ka tsare ka zo kai mun kuma min wannan sharrin. Gaskiya ba zai yi wallahi da sake.
Ha. Yanzu dai mai afkuwa dai, zancen nan da nake maka, mai afkuwar ta gama afkuwa. Abin da ake gudu ya faru. Sai da na ce masa yarinyan nan kada ta koma wajensa, ta yi zamanta nan, ta yi zamanta nan yaki. To yanzu zancen nan da ake maka magana, wannan yarinya dai ta wajen ɗan uwan na yanzu nan yake gaya mun a waya cewar ciki ne gare ta.
Yanzu yarinyar da ta zo ta gaishe ni nake ganin hankalinta, shine ta je ta aikata wannan abu haka.
Ai dama na sani, ai na gaya masa. Da ya haƙura ta zauna nan, ni sai in sa mata idanu. Mutumin nan da shi kansa ba fa zaman gidan nan yake ba. Iye, gida kuma shi shi kaɗai. Ai na gaya masa na ce shi kwaɗayi jifa ne, in ka duka sai ya wuce. Yanzu ni a gabana an isa aka a yi min wannan shigantakar?
Ina. Ina.
To ba duk ba wannan ne tashin hankalin ba. Ka san babban abin bakin ciki, abin tashin hankali? Har yanzu ga cikin nan dai a jikinta, amma ba a san nawa ne ba, ba a san wanne mata cikin ba.
To shi me yake yi haka wannan abu ya faru haka? Ni fa ba zan ɓoye ma fa, na fara jin haushin mutumin nan ba.
Kai sai yanzu.
Yanzu shi don kwal uban shi bai san inda zai gyara gidan shi ba, har yarinya a ce tana gidan shi ta yi ciki? Ai kaga abin da muke ba da shawara, da ya amince tuntuni yar ta zo wajenka ta zauna a nan, wa zai zo har nan ya mana wannan cin kashin kajin?
Kai ma dai ka faɗi. Yanzu ni da shawarar da na yanke, niƙar gari zan yi in je in same shi, mai zube ban ƙwaryata da shi, ga ni gashi ga ta ga ƴar, in ji halin da ake ciki.
Ai abin da ya fi kenan. Wallahi ka je ka zaunar da shi, in ba haka ba gaskiya, gaskiyar lamari Sunan ku ɓaci zai yi. To shi dan ƙwal ubansa tun da ai ya kamata ne ya dinga, ni ban ma san me zan faɗa. Dan ƙwal uba.
Wato Inspector Alhassan, abin da yake bani mamaki, yarinyar nan ita kaɗai ce a gidan nan sai mai gadi. Saboda haka to ya aka yi aka samu dama aka shigo gidan nan ban sani ba. Shine abin ya ɗaure min kai kwata-kwata.
To amma abin da mamaki, a ce mai gadin gidan shi kaɗai ne, ya aka yi a matsayin ka na jami'in tsaro kuma babba har ka bari aka samu wannan sakacin?
Abin ya ban mamaki.
Yallaɓai, kai ne mai sakawa a gyara kuma kai yau a gidanka? Abin da mamaki. To amma hakan ba zai gagara ba. Mai gadin shi kaɗai, ba a tunanin cewa akwai wasu waɗanda suke shigowa cikin gidan ko daga makota ko kuma wasu ƴan uwa ko kuma wani wanda yake kawo ziyara, ba a tunanin wannan?
Haka ne, ka san lissafi yakan ƙwace mutum wani sa'in, duk ba zai wannan tunanin ba. Amma sai malamin da yake koya mata karatu shine kawai ke shigowa gidan nan.
Malamin da yake koya mata karatu. Ya to shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da za mu saka a cikin mutanen da muke zargi. Don haka ana ganin a binciken mu abin da za mu fara shi ne za mu buƙaci shi wannan malamin da yake koya mata karatu da kuma shi mai gadin gidan don mu zauna da su. Idan muka zauna da su, yanayin yadda muka samu bayanin su zai iya ɗora mu akan hanyar da binciken mu zai nuna ga in aka samu akasin wannan abu. Sa'ilin nan idan daga gare su ne, to kaga shikenan mun samu abin da muke buƙata. In ma ba da gare su ba ne, za mu samu hanyoyin da za mu ɗora binciken mu akai kai tsaye. So ina gani wannan dai shine muhimmin abu da za mu fara a yanzu don mu samu matakin da za a yi bincike akai kuma a tabbatar da gaskiyar al'amari.
To yayi, carry on.
Officer, thank you. Officer.
Na gode.
Yaya sunanka kace?
Sunana Malam Ayuba.
Malam Ayuba. Menene dangantakar alaƙarka da wannan gidan?
Ni ne nake koyawa 'yar gidan karatu.
Kai kake koyar da Hanan karatu a wannan gidan? Mahaifinta ya ɗauke ka kana koyar da ita karatu a wannan gidan. Amma ka san abin da yake faruwa a gidan a yanzu?
Ƙwarai kuwa na sani. Domin Alhaji ya kira ni ya sanar da ni.
Ya maka bayani. To ina so ka gaya mun gaskiya da gaskiyar al'amari na abin da ka sani. Kuma ba na so ka ɓoye mu. Dalili shine ƙwaya ɗaya, idan muka yi bincike akan ka muka tabbatar da gaskiyar al'amari kuma baka gaya mana gaskiya ba, to kowane irin mataki da hukunci zai iya hawa kanka. Amma idan ka gaya mana gaskiya da gaskiya kuma binciken mu zai tabbatar mana da cewa eh, abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma za mu yi bincike akai mu tabbatar da gaskiyar al'amari, to shikenan za ka zama free, baka da matsala. Abin da nake so shine ka gaya min gaskiya da gaskiya me ka sani tsakaninka da Hanan sa'ilin nan da kuma abin da ka gani yake tattare da ita. Ka san dai a gidan nan mahaifinta shi kaɗai ne, bayan rasuwar mahaifiyarta bai ƙara aure ba. Sa'ilin nan yarinyar nan an hana ta fita, ba ta zuwa ko ina, ita kaɗai ce kwala a cikin gidan nan. Da ka kai da kake sa ido da ita sai mai gadin gidan da yake kula da gidan. Don haka yaya aka yi kuma menene masaniya akan wannan al'amari da kace ya faru? Me za ka gaya mu?
Gaskiya ne. Akwai ran da na zo zan koyar da ita karatu kamar yadda na saba. Na saba zuwa bakin gate sai in tarar da mai gadi. To da na zo ban gan shi ba sai na shigo. Ina shigowa sai na ga mai gadi da plate a hannu ya nufi cikin falon. Na yi kamar zan koma sai na fasa, sai na shiga ciki. Gab da zan shiga falon sai aka kira ni a waya. Sai na ɗauki wayata na yi making call ɗina. Bayan na gama sai nake jin motsi a cikin falon. Har zan koma sai na fasa. Sai na kunna kai na shigo cikin falon. Ina shigowa sai na ji motsin yana ƙara ƙaruwa har zuwa cikin ɗakin.
Na yi ƙoƙarin in kira Alhaji domin sanar da shi halin da ake ciki, sai na ji wayar shi a kashe.
Motsin da ka ji alamun mutane ne a ciki da yawa, kamar mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ko kuma a'a, kamar mutum da kuke jin alamun motsi?
Mutum biyu ne.
A ciki.
Ƙwarai kuwa. To da na ji haka sai na dawo farfajiyar gidan sai na tsaya. Na tsaya sai na ga fitowar shi mai gadin. Da na gan shi sai na ga alamun wani abu ya faru. Kuma har da gumi a jikinsa.
Har da gumi a jikinsa a yanayin da gansa.
A yanayin da na
To bacin shi ya fito, a wanda kake zargi ko kuma a'a abin da kake tunanin yana suna tare, wanda suke tare a cikin, mace ce ko namiji? A'a, kaga alamun fitowar wani ko ba gani ba?
Ba wanda na ga fitowarsa.
Shi kaɗai kawai ga fitowarsa.
Kaɗai na ga fitowarsa.
Kuma da gumi a jikinsa.
Gumi a jikinsa.
Kai masa magana ko ba kai masa magana ba?
Ban masa magana ba.
Ya kace sunanka ma?
Sunana Malam Ayuba.
Malam Ayuba. Mai gidan nan ya ɗauke ka amana a matsayin malamin da zaka daga koyar da yarsa karatu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in baka sani baka sani, shi ma kuma jami'in tsaro ne.
Gaskiya ne.
Kuma haƙƙinsa ne a yi masa bincike a tabbatar da gaskiyar al'amarin ta inda aka samu wannan baraka.
Gaskiya ne.
Don haka abin da muke so da kai shine duk waɗannan abubuwan da ka gaya mu za mu yi amfani da su ne a matsayin evidence. Ba mu sa ka dole ka faɗa ba, kai ka faɗa a matsayin abin da ka sani. Mu kuma za mu ci gaba da binciken mu akan abin da ya kamata. Idan muka tabbatar da gaskiyar al'amari, wanda yake da ruwa da tsaki a cikin al'amari, to shine za mu turar dan a hukunta shi daidai gwargwadon abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Sa'ilin nan a koda yaushe za mu iya buƙatar ka. A koda yaushe za mu iya buƙatar ka dan idan muna buƙatar ka gaya mana wani abu, za mu kira ka ko ka zo division ka same mu, ko mu kira ka ka zo nan gidan shi Alhaji dan ku zauna da shi, mu zauna da kai akan tambayoyin da za mu yi ka zuwa gaba in ta kama.
Ba matsala.
Ka fahimci ni?
Ba matsala.
Yawa. So muna buƙatar haɗin kanka.
Ba matsala, a shirye nake ko da yaushe insha Allah.
Shikenan.
Ba matsala.
Allah.
Yanzu saboda Allah da Annabi wannan abun kunya da me ya kama? Sadiku, ka zo ka kimshe yarinya a gida, kai ba aure gare ka ba, ka ɗauki wani marsheshen ƙato ka ajiye shi ƙofar gida. Yanzu yau ga abin da ya faru, ta ina za mu kamo zancen nan saboda Allah da Annabi Sadiku? To yarinya a irin wannan tsaro da take da shi, an ji wayi gari an ce tana da ciki, to fanka gidanka ce ta yi mata cikin ku, ina ta same shi?
Yaya, ka duba da irin tsaron da na ba yarinyar nan, kuma ko kuda bai sai shigo gidan nan ba tare da na sani ba, amma jin da abin ya faru.
Eh, ai Allah ya baka ne da iyakarka saboda ka nuna kai ke da tsaron ba Allah ba. Ko ba haka ba?
Kamar yaya?
Ba takama kake kai ɗan sanda ba ne, hikimominka da dabarunka su za su kare ta? To yanzu sun kare ta din? Ko sun kare ta?
Yanzu yaya mai mafita?
To mafita da yake kai ai ɗan sanda ne kai, ba kuma ne iyaka bincike? Sai ka kama kwamitin bincike ka ji ya aka yi ya aka yi. Garin ƙa'a aka yi har hakan ta faru. In ya so in kwamitin binciken ka sun kawo maka rahoto kuma daga nan sai kuma a san matakin da za a ɗauka. Sai da na ce ka bani yan nan, ka bani yan nan in kai ta ƙauye. Ta je can ta zauna a guri na yanzu a ƙauyen nan saboda Allah da Annabi. Ko ba na gida ai akwai iyali. Iye? Amma nan gurin fa in ka kulle ta a ɗaki ka tafi, ita kanta kaɗai ce sai ya dame ta. Kai.
Abin nan yana bani mamaki.
Ka dai ja mana abin kunya a danginmu. Ka ja mana abin kunya. Wallahi.
Tunda tun na kama wanda kuɗi wannan yaya.
Kai, kai, hankalin mai sauran kafa ya koma gare ka. A tsaya a fuskanci me ya kamata a yi. Me ya kamata a yi.
Azaza.
Allah bai.
Ka san na san ka.
Ƙwarai kuwa.
Ka san na san waye kai.
Ƙwarai kuwa.
Muna da rekod ɗinka a ofis. Kuma ka san daga ina ka fito.
Ƙwarai kuwa.
Don haka wannan mai gidan ya ɗauko ka ya kawo kwanan kana masa aiki. Kuma ka san waye shi.
Ƙwarai kuwa. Na san yalla bai.
Police officer ne kamar yanda muke. Kuma sa'ilin nan senior ranking officer wanda ma yana sama da mu. Ya ɗauki amanar gidansa ya baka. Babu wani wanda zai shiga ba tare da ka gani ba, babu wani wanda zai fita ba tare da ka gani ba.
Eh, ƙwarai kuwa yalla bai. An riƙe wannan amanar ka.
Eh?
An riƙe ta.
Da waye da waye suke shiga gidan nan?
To, wa yake shiga ne yalla bai? Ah, akwai wani shegen malam makarantar nan, wannan ɗin iska ne yalla bai. Jin kai ne da shi. Idan ya shiga gidan sai awa 2 awa 3 har shewa sa nake ji. A cikin gidan ne yalla bai. Inda ka san saurayi da budurwa kaske zance.
Shi malamin makarantar.
Ƙwarai kuwa.
Kazaza.
Ga Allah bai.
Lokacin da malamin makarantar nan ya shigo gidan nan, ya aka yi baka bakin aikinka?
Eh.
Ina ka je?
Yalla bai, cikin shiga nan abun nan.
Me ka je a ciki?
Ban ɗaki ne shiga.
Ya kai da kake da banɗaki a bakin ƙofar gida kuma wanda an yi shi dan kai, dan ka kula da shigowar mutane da kula da fitarsu, me ya kai ka shiga cikin gidan mai gida? Ka ce za ka yi banɗaki a ciki.
Tsautsayi.
Wannan ba hujja ba ce. Lokacin da ya zo bai same ka ba, ya tarar da ƙofa a buɗe, sai nan da mutumin nan ya shiga ciki ya jiwo kusur-kusur na alamun mutum ba guda ɗaya ba, sama da mutum ɗaya ko biyu. Ya aka yi lokacin da ka fito ya ganka cikin gumi?
Ai na ga ma munafiki ne wannan. Munafiki ne wannan yalla bai. Duk shi lalata harkar nan ba.
Kazaza.
Yalla bai.
Ka gaya mun gaskiya da gaskiya. Ka san na san ka.
Bari.
Kuma ka san ba na so in ƙara mai da kai inda ka fito.
Allah mai kiyaye yalla bai.
Don haka ka gaya mun, idan ka gaya mun wannan daga ni sai kai, ba kowa a gidan nan, mai gidan nan baya nan.
Allah yalla bai.
Baya nan. Idan ka gaya mun gaskiya, ga yanda abu ya faru, ga yanda abu ya faru, ni da kai ne za mu gina, za mu rufe, zan ga ya za a yi a kashe maganan nan. Amma ka gaya mun gaskiya. Ga wannan wayar. Ngo. Gaya mun gaskiya. Ba kowa, ni da kai ne.
Yalla bai.
Eh?
Wallahi ni shasha ne.
Kai ka sha sha'aninka.
Eh, amma ba zan koma ba.
Ba za ka koma ba.
Kan
Ka dai sha sha'aninka. To. Yanzu abin da za a yi. Ba zan so mai gida ma ya dawo ya same ka cikin nan gidan ba. Za mu tafi da kai, akwai inda zan je in ajiye ka. In yaso za mu ga me ya kamata a yi zuwa gaba. Ofisa, zo ka tafi da shi.
Yalla bai, yalla bai.
Sadiq, yanzu wannan al'amari mai gari ya waye. Wannan al'amari dai faru ko matuƙa ba shi da daɗi. Wannan al'amari ba shi da daɗin ji a wajen wanda zai ji wannan labari ba zai ji daɗin labarin wannan al'amari da ya faru ba. Ka yi kuskure da ka tsare yarinyar nan, kai mata katanga, ka hana ta mu'amala da kowa, ka cinye mata 'yancinta. Wannan ba daidai ba ne.
A ni da baba wani hakan da na yi mata ina ganin kamar za ta iya samun tarbiyyar da mahaifiyarta take da ita. To sai na ga ashe kuma saɓanin haka ne.
Sadiq, abin da zai ba wa yarinya kariya a rayuwarta, ko abin da zai ba mace kariya a rayuwa, abin da zai ba ya kariya a rayuwarta guda uku ne. Da farko, ka tarbiyyantar da ita, ka ba ta tarbiyya ta addinin musulunci irin wacce aka sharɗanta uba ba yarsa da yawa. Na biyu, ka ba ta gudunmawa da kare kanka akan ba za ka kula yar wani ba. Wannan babbar kariya ce. Amma idan ya zama yar wani ba za ta tsira a wajen ka ba, to yarka ba ta tsira ba ko da ka saka ta a cikin kwalba ka kulle. Sannan sai na uku, sai ka kula da ita wajen waye za ta yi mu'amala da shi, wane ne kuma ba za ta yi mu'amala da shi ba. Kaga ka ba ta yancinta. Wannan hanyar idan ka yi wa mace, in Allah ya yarda za ta zauna lafiya a rayuwarta. To kai kuma gashi sai aka samu kuskure, Wancan kariyar ka bata, amma sai aka zaƙe ta inda aka danne haƙƙinta, aka hana ta yi mu'amala da kowa.
To insha Allah na gane kuskure na kuma ba za a ƙara ban Allah yadda. Daga ƙarshe ma ina ganin ɗaukar ta zan baka ita baba ka tafi da ita a ci gaba da koya mata tarbiyya da ya kamata har zuwa lokacin aurenta.
Ba kuma wani abu mai yiwuwa ne. Wani abu mai yiwuwa ne. Sannan kuma kada a ce za a ɗauki mataki na zubar da ciki. Sai zama kamar abu biyu kenan haka. Tunda mu ƴarmu duk abin da ya faru kanta ba ma ganin da sa hannun ta ce. Saboda haka tunda haka ne ba mu da matsala da abin da